Gwamnatin Katsina ta ba da tallafin sama da miliyan 42 ga iyalan mutane 130 da ta'addanci ya ritsa da su a Ɗan Musa. A ƙoƙarinta na yaƙi da ta'addanci, fashi da makami, satar dabbobi da kuma garkuwa da mutane, gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda ta sake bayar da wani tallafin kuɗi har kimanin naira miliyan 42,500 ga iyalan mutane 130 da harin 'yan bindiga ya shafa a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Mutanen da ba su ji kuma ba su gani ba da suka ci gajiyar tallafin kuɗaɗen, waɗanda suka fito daga lardin Maidabino Tashar Icce, sun haɗa da wasu mutane tara da 'yan bindiga suka kashe, mutane 10 da suka jikkata, mutane bakwai da aka yi garkuwa da su amma suka samu nasarar kubutowa, mutane uku da 'yan bindigar suka kwashe wa dabbobi, tare da mutanen da 'yan bindigar suka ƙone wa kadarori da suka hada da gidaje, shagunan 'yan kasuwa da dai sauransu a sakamakon hare-haren 'yan bindigar a lardin Tashar Icce da Maidabino a ƙaramar hukumar ta Ɗan Musa da ke jihar Katsina. Babban mataimaki ga gwamnan jihar kan waɗanda harin 'yan bindiga ya shafa da kuma 'yan gudun hijira, Honorable Sa'idu Ibrahim Danja Kogunan Jibiya, ne ya jagoranci ba da tallafin a madadin gwamnatin jihar, inda a cikin jawabinsa ya bayyana kansa a matsayin wanda ya wakilci Gwamna Dikko Umar Radda domin jajantawa iyalan waɗanda lamarin ya shafa. Da yake jawabi kan yadda aka tsara rabon tallafin, Kogunan Jibiya ya ce gwamnatin Katsina tana ba da tallafin naira miliyan 1 ga iyalan duk wani jami'in soja ko na Community Watch Corps ɗin da ya rasa rai a fagen yaƙi, yayin da duk wani jami'in da ya jikkata da kuma iyalan fararen hular da 'yan bindiga suka kashe za su ci gajiyar naira 200,000, kuma iyalan waɗanda suka jikkata da waɗanda aka yi garkuwa da su za su samu naira 100,000. Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɗan Musa a zauren majalisar dokoki ta jihar Katsina, Honorable Aminu A. Garba, ya jaddada ƙoƙarin da majalisar dokokin jihar ke yi wajen haɗa kai da majalisar zartaswa ta gwamnatin jihar Katsina domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da suke addabar al'umma, musamman a yankunan karkara, ya kuma ba da tabbacin cewa gwamnatin ta ƙara mayar da hankali matuƙa domin kawo ƙarshen ƙalubalen rashin tsaro tare da ɗaukar nauyin jinyar waɗanda suka jikkata a sakamakon hare-haren na 'yan bindiga. A nasa jawabin, wanda ya wakilci shugaban ƙaramar hukumar ta Ɗan Musa, Honorable Sanusi Abbas Dangi, ya yaba wa ƙoƙarin Gwamna Dikko Umar Radda na tunkarar matsalolin tsaro gadan-gadan domin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. Ya kuma buƙaci gwamnatin jihar da ta ƙara ƙaimi domin shawo kan ƙalubalen na rashin tsaro ta yadda za a samu wanzuwar zaman lafiya ga mazauna birni da karkara. Sannan ya yi godiya a madadin waɗanda suka amfana da tallafin, tare da ba su shawara da su yi amfani da tallafin na kuɗi yadda ya dace. Taron, wanda aka gudanar a ɗakin taro da ke sansanin 'yan jaridu a fadar gwamnatin jihar Katsina a ranar Talata 6 ga watan Agustan 2024, ya ƙara tabbatar da aniyar gwamnatin jihar Katsina na tallafa wa mutanen da ta'addancin 'yan bindiga ya rutsa da su. Daga jihar Katsina, Abdulrazak Ahmad Jibiya, Hikaya TV.